Zai iya maka wannan karatun, ba alfahari nake ba. Je ka nemo duk wani professor a Najeriya na Islamic studies, ka ce zo ya karantar da kai Bulugul Maram, ba Sharhu Sunna ba. Amma an buga kanka tun da haka suka haife ka, su ne iyayenka, su ne malamanka, suka tayar da kai akan ƙarya cewa ba karatu ya ba fa. Bai wuce shekara 1 ba fa, nan ina tsaye ƙofar gidana, wani fa ya zo muka gaisa, ya ce, "Ala gafata malam, kai ne Albani?" Na ce eh. Ce, "Kai, Allah ya kiyaye." Ya ce wallahi ce mana suka wani yaro ne dan shekara 22. Na ce ƙwarai, zan zo ka bani yarka shekara ta 22. Kawai shi a haka, su kuma a haka aka raya su. Yaro ne nan matashi ɗan garin nan, shekarar shi bata wuce 26 zuwa da 8 ba. Kabiru Gombe ya zo guri na, sai ya biyo shi suka zo. Sun tafi kusan ƙarfe 2 na dare, Kabiru Gombe ya bugo mana waya yake cewa, "Akar makallahu," ya ce, "ai yaron nan da muka zo da ya zauna daidai saitin ka, mamaki yake kawai da mu." Ya ce wallahi su an haife su a nan nan Tudun Wada suke, amma ya ce tun da aka haife shi bai taba ganin ka ba, amma tun da aka haife shi ya tashi akan sharri da zagin ka ake, kuma iyayen shi yan ƙungiya ne, mutanenmu ne, ahli sunna, yan uwanmu da danginmu. Ya ce bai taba ganin ka ba kuma bai taba jin alheri game da kai ba, sai yau gashi har falonka yana zaune kuna cin abinci tare, sai yana karyata kanshi. Shin abin da aka gaya mai ne karya? A to ai iyayen shi ne da malamai su gaya mai. A'a, to ko dai kai wannan dai ba shine Albanin ba, don ba zai yiwu kwakwalwar shi ba za ta iya ɗaukan abubuwan da aka gaya mai da kuma abubuwan da yake iya gani ba. Wannan abun over the years asara aka yi wa ahalus sunna jama'a. Yan uwanmu suna can Yarabawa a Ibadan da Lagos. Wallahi al'azimi jama'a, ku je ku ga yadda yan uwansu suke cin moriyarsu. Ba ma ahalus sunna ba ne su, iyayensu ba ahalus sunna ba ne, malamansu ba ahalus sunna ba ne, amma sun gane cewa a wannan ɗanmu ya shiga duniya, ya je ya yo karatu, in ya dawo sai a tara manya da dattawa, sai a je a ce an zo yi mishi sannu da zuwa. To wani amfani ne za a ci a hanyar shi, a baiwar da Allah ya mishi, a daidai lokacin da mu ba a ma yadda mun yi karatu ba, ba a ma yadda mun je mun yi karatu ba? Saboda me? Saboda mun zo mun ce za mu karantar da addini. To kiran da nake wa matasa, wallahi lokaci ƙara ƙure mana ike, kuma wallahi ahli sunna ko su shiga taitayinsu daga matsalar ni selfish interest, ni ina son in kare buƙata ta ne, akan haka in wargaza buƙatar al'umma. Domin asarar da aka yi wa al'umma ahli sunna, musamman matasa, game da mu, to asara aka yi wa al'umma, asara aka yi wa al'umma. Saboda me? Saboda selfish interest. Saboda ni ina ga ina so in kara tawa buƙatar, in kara nawa ra'ayin, don haka bari in ɓata ne, in na ɓata shi, how much damage wannan zai causing ga al'umma shi bai damu ba. Shi dai almuhimmu ya kara tashi. Ka ji abin da na faɗa ma. Wancan ɗariƙa ike yi, ya je ya yi karatu wurin 'yan ɗariƙa, sai dawo ya shigo cikin ahalis sunna. Da ya shigo cikin ahalis sunna, sai kuma ya ji ga wani ya je ya yo karatu. To shi fa ya tabbatar in ya bar wannan mai karatun ya zauna lafiya, to shi kuma ba zai zauna lafiya ba. Kun ji fa abin da ya ruɗa mu fa. Ina son ku gane wannan, ku je ku karanta littafin Ruwan Bagaja. Irin wannan drama ce aka yi mana a aikace a cikin ahalis sunna. Saboda haka sai kai ka ga cewa to da ka bar labarin wane kai, sai ka ce ai wane wurin Yahudawa ya karatu. Sai da ta kai jama'a, sai da aka shekara 25 a Najeriya ana cewa jami'ar Islamiyya jami'ar Yahudawa. A daidai lokacin da 'yan ɗariƙa suna cewa Wahabiyawa, sai kuma ga manyan malamanmu na ahlus sunna suna cewa Yahudawa ne. A wannan lokacin me zaka ce? Duk waɗanda suka je suka yi karatu daga jami'ar Islamiyya, daga Saudiya, daga Misra, an haramta wa sauran matasa cin albarkacinsu. A daidai lokacin da su kuma Yarabawa fa, sai ku je sai ka haɗu da su. Kun rabu da shi shekara 10 kun gama karatu, sai ka je sai ka haɗu da shi a ofis ɗin Zarban. Ce a wane kana nan? Ce anna nan, ana jin labarin ka, ai kana Ibadan, eh ina jin labarin ka kai ma, masha Allah. Lafiya? Sai ce wallahi wasu ƙannena ne na kawo, ga su nan guda 40. Eh, haka suke yi, haka za mu gani. Ya ɗibo su daga Ibadan, daga Oshun, daga kaza, daga kaza, daga kaza. A gabana an yi haka. Samu Zarban ya ce to iyayenmu sun ce kar ku gaji, gashi nan sun ɗan haɗa wa waɗannan yara kuɗin jirgi an kawo su a yi musu jarabawa.
Dama ku mutanen kirki ne, Allah ya ce kaza game da ku, wallazina tabawwa'u ad-dar wal iman, ya jawo ayo, ya jawo hadisai. Zarban zai kawo uzuri, ya ce to ku yi haƙuri, kar maka Allah ka bada takarda a je a yi musu, ku ne malaman mu, ana so ko ba mu kuma ƴaƴan nan mu su gaje mu, kai haƙuri. Sai ce ai yana masha Allah, masha Allah, shikenan. Dan haka sai ka je ka samu ga Yarbawa nan zankame a cikin jami'ar Islamiyya, Hausawa sun zama ɗaiɗaiɗaiɗai saboda mai cin dunduniyar junanmu muke yi. A ina ake daura dun Najeriya? A Ilorin aka fara. Amma da su Zarban suka gano arewacin Najeriya, sai da suka kafa daura huɗu wa Hausawa, Yarbawa ane musu ɗaya. Aka ci gaba da Yarbawa ƙwaya ɗaya a Ilorin. Hausawa suna da daura a Kano, suna da daura a Sokoto, suna da daura a Bauchi, suna da daura a Maiduguri. A daidai lokacin da ane wa Yarbawa guda ɗaya, ane wa Hausawa guda huɗu. Sannan duk wata dama Zarban yana buɗe ta ne ga 'yan arewa. Duk wata dama Zarban yana buɗe ta ga 'yan arewa. Amma wallahi akwai sanda Zarban ya ce kai, ya ce ba ku da haɗin kai, ba kwa ƙaunar junanku, ku tashi ku fita ku bani guri. Wani zai tsaya bayani ya ce tashi mu fita. Mutumin da tun muna 'yan yara yake shigowa ƙasar har ya iya gano mu haka. Tun 1980 Zarban da Ali Nasir al-Faqihi suke shigowa Najeriya. Tun Zarban baya jin Hausa har yana ji. Har ajamanci Zarban sai da ya koma yana har karin magana. Zarban sai ce kana sallah kamar ka gare. Dariya, kana sallah kamar ka gare. Balarabe ne, shine limamin Quba yanzu, shekarar shi kusan 90. To har wannan ya zauna cikin ku ya gane ba ku da haɗin kai, ba ku a ƙaunar junanku, kuma ka ce wai za ka yi sharhi? Yana zuwa garin tun baka ba a yi maka kaciya ba mai yiwa? Dole ne mu gane duk duniya jama'a, ko da suna da internal crack, to in aka zo magana ci gaba kuma shi kenan. Gashi nan abin da suke mana, ku je ku duba nan ABU. Magana Yarabawa dama sun yi nisa, ƙabilun Igala, ƙabilun Ibra. Gashi nan duk wanda ya samu wata dama sai jawo kanin shi, sai zo sai ya aje shi, sai jawo ɗan garinsu sai ya aje a boys quarters, shi kuma ya rinka mai biyayya. Baban shi ya ce kaga wannan, eh, to shine ubanka, ka bi shi fiye da yadda kake bi na. Saboda uban ya gane sirrin rayuwa da ci gaba, sai ka bi wanda Allah ya wuce da shi gaba. In ka daɗe kana faɗa da shi, oho, zai jaye maka hayaƙi ya barka. Don haka ga su nan, wannan ya zo ya jawo wannan, wannan ya zo ya jawo wannan. Mu kuma fa muna ƙin junanmu, muna hasa da junanmu. Ƙananan ba su da biyayya, manyan ba su da rahama. Shi ne Zarban ya analysis ce ba kwa ƙaunar junanku kuma ba ku da haɗin kai, ku tashi ku bani guri. Shikenan. Wai kuma wannan wai zai tsaya zai na ce tashi mu fita. Ai yanzu ya wannan bayanin sai ya huce za a dawo. Da ya huce sai na je na ce akaramakallahu, ka dai san kai matsayinka yanzu ba malaminmu ne kadai ba, kai ubanmu ne. To tun da ka gano haka, ya za mu gyara? Haka ake wa malamai. Amma malami ya riga ya conclusion akan ka, ya gano kaza, kuma ka ce za ka yi sharhi. Me za ka yi sharhi? Ya haife, na ce muku yanzu ya kusa shekara 90, ya yi ritaya yau shekara 3 da ta wuce. Yanzu limancin kawai ke a masallacin Quba. Ya zaunar da ku ba ku wuce shekara 30 da kaza ba, ya ce ba ku da haɗin kai, ba ku ƙaunar junanku, kuma ka ce za ka yi mai bayani? Sai da ya huce muka je, akaramakallahu, mu yanzu kai fa ka wuce malamin mu kawai, kai ubanmu ne. Mun gane abin da ka faɗi, ya zame mu gyara? Sai ya ce to yanzu kuke magana. Allah ya taimaka. A jiya wajen bayani na yi sauyin magana, zan ce hadisi Bukhari da Muslim, na ce Muslim, zan ce Muslim, na ce Bukhari da Muslim. Hadisin da nake muku ishara akan cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wannan hadisin shine Bukhari da Muslim suka fitar da shi sahihi. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, wannan hadisin shine makalubi ko? To shine Muslim ya fitar da shi. Eh, Muslim ya fitar da shi, na'am. To shine malam yake cewa wa malam azkur asanidaha. Za a ci gaba da karatu jama'a, kun ji abin da malam ya faɗi. Ya ce wa malam azkur asanidaha min al ahadith, dukkan hadisan da ban faɗi isnadodinsu ba, ku ɗan ƙara mana fankan nan. Dukkan hadisan da ban ambaci isnadodinsu ba, wanda bai sani ba kawai bashi, wanda ya sani ya sa. A ƙura lambobin kawai, ƙura lambobin duka kawai, ƙure kawai malam.
Wa ma lam azkur asanidaha min al ahadith fa aktharuha masmu'a. Malam ya ce dukkan hadisan da ban faɗi isnadodinsu ba, to mafi yawancinsu hadisai ne waɗanda an saba jinsu. Wato abin da yake so ya nuna maka a cikin littafin nan, duk hadisin da zai kawo sai ya ce haddasana, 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 shine isnadi. To in ka ji bai ce haddasana, akhbarana, anba'ana, an ba, kawai ya zo ya ce maka qala rasulullahi ko, to yana nufin wannan hadisin an saba jin shi ne. Wa ammatuha, kuma mafi yawancin irin waɗannan hadisan in ka ji na kawo su, fi kutubil a'imma, suna nan a cikin littattafan manyan limamai. Wato in kun fahimci wannan maganar, ya nuna maka wata hikima ne wadda zai zo ya gaya maka gaskiyar lamari. Duk hadisin da zan kawo in ya zama hadisin sananne ne, to ba sai na ce maka haddasana haddasana ba, ba kuma sai na ce maka littafin wane ba, domin na ɗaya hadisin sananne ne, na biyu kuma waɗannan hadisan suna nan birjik a cikin littattafan limamai da aka sani. To kaga wannan yana tarbiyyantar da kai wata magana. Idan ka zo kana magana da malami wanda ayar da za ka jawo ya santa ko, kar ka ja ayar, ka ce mishi akar makallahu, ai ka fi mu sanin saƙon da ke cikin wal asri. Ba sai ka ce Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihati. To ai shi malam da kake jawa ayar ya sani, mai shi ya karantar da kai. Ko kun fahimta? To balle in ya zama ɗalibi, Imam al-Baghawi zai mai haka, ina kuma malami. Wato yana so ya nuna maka hadisan da zai kawo su da isnadinsu, to galibi ba a faye jin su a littattafai ba, a faye jin su a bakunan mutane ba. Hadisan da kuma zai kawo maka babu isnadi, to galibi an saba jin su, kuma waɗannan irin hadisai baki ɗayansu suna nan a cikin littattafan malamai. Ghaira anni taraktu asanidaha, ya ce ko da ike kuma fa gaskiyar lamari na bar isnadodinsu ne ban kawo ba, hazaran min al-itala, saboda tsoron tsawaitawa kawai. Domin tun da dai abu ne da an sani, to menene kuma zan sake kawo isnadi? Wa atimadan ala naqlil a'immati, sannan kuma da dogaro da ne cewa limamai sun ɗauko waɗannan hadisai sun kawo a cikin littafansu. Misali, yanzu in ya zo ya kawo maka hadisin da yake kusan za a iya cewa kowa ya san shi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. To yanzu wannan hadisin duk 'yan islamiyya sun san shi, malamai sun haddace shi, to ba zai kawo maka haddasana haddasana ba. A ƙasa kuma ba zai ce maka rawahu wana ba. Me yasa? Saboda ya takaita magana. Na biyu, saboda kai ka san hadisin. Na uku, duk littafin da ka je na hadisi ka duba sananne ne za ka same shi. Jama'a kun fahimta? Wa inni fi akthari ma aurattuhu, malam ya ce ni Bagawi dangane da mafi yawancin hadisan da na kawo, bal fi ammatiha, kai a cikin bal fi ammatihi, kai a cikin dukkanin hadisan ma da na kawo a cikin wannan littafi, ba wai mafi yawanci ba, gaba ɗayan hadisan da na kawo a cikin wannan littafi, muttabi'un, na bi malamai ne kawai, na kwaikwayi malamai ne, ba wani abu da na yi sabo. Illal qalil, sai dai yan kaɗan, allazi la halibi nau'in min dalil, wanda ya bayyana gare ni da wani nau'i na ainihin dalili. Ka san abin da yake so ya ce maka? Banda hadisan da yake kawowa, baki ɗayan matsalolin fiƙihun da kake gani a cikin wannan littafin ko, to babu wata matsala wadda ya ƙirƙiro ya kawo ta ko a fahimta shi. Baki ɗaya ya bi malamai ne, abin da malamai suka kawo ne na fatawa na fiƙihu shi ma ya kawo. Sai dai maganganu ko fatawoyi 'yan kaɗan waɗanda wani nau'i na dalili ya bayyana gare shi, shine za a samu mai yiwa ya saba wa malamai. Fi ta'awili kalamin muhtamal, dangane da fassara wata magana wadda za ta iya ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ku duba, idan ya zo ya kawo maka magana ɗaya wadda tana iya ɗaukan fassara guda biyu, to ta iya yiwa fassarar da malamai suka tafi a kai wadda aka fi sani ko, to shi kuma sai ya ɗauko ɗayar wadda ba ita aka fi sani ba, sai ya goyi bayanta, saboda shi kuma ita ce dalilin ta ya fi ƙarfi a wurin shi. To kaji kawai inda za a samu ɗan bambancin shi da sauran malamai kenan. Ba ya so ya saba wa malamai ba ne kawai da son zuciya, a'a, garin bincike ne, garin rubuce-rubuce sai ya gane wannan matsala tana ɗaukan fuska biyu, tana iya ɗaukan wannan fuskar Tana kuma iya ɗaukan wannan fuska. Bari yi muku misali jama'a, ba ta haƙiƙin mas'ala kawai zan, a'a, misali kawai zan yi muku. Yanzu misali, hadisin innamal a'malu bin niyyat, me yake nunawa? Sai wani malami ya ce maka yana nuna idan wankan janaba ya kama mace, ga kuma wankan haila, wato ta gama yin mijinta ya sadu da ita kenan, sai kuma ga jinin haila ya zo. Kun ga a wannan halin ba amfani ta wankan janaba, to ga haila ta zo. To yanzu idan haila ta ɗauke, wanka nawa za ta yi? Sai wani malamin ya ce wanka ɗaya za ta yi. Me dalilin shi? Sai ya ce innamal a'malu bin niyyati, ayyuka da niyya suke tafiya, don haka za ta iya haɗa aiki biyu ta yi da niyya ɗaya. Kun ga wannan hadisin ya hujja da shi? Wani malamin ya zo shi kuma sai juya hadisin, sai ya ce a'a, wannan hadisin shi da kanshi hujja ne akan cewa sai dai ta yi kowane wanka tare da nashi niyyar, saboda innamal a'malu bin niyyati, kowace niyya da aikinta, kowane aiki da niyyar shi. Yanzu kun ga hadisi ɗaya ne, amma wannan malamin ya kalle shi ta nan ya ce wanka biyu da niyya ɗaya daidai ne, wannan kuma ya ce a'a, sai dai wanka biyu niyya ɗaya, a niyya biyu. To yanzu irin wannan matsalar, wadda matsalar ɗaya ce amma tana ɗaukan fatawa biyu, to Bagawi zai iya ce maka ta iya yiwuwa ka ga na saba wa malamai akan abin da kai ka sani, saboda me? Saboda wani dalili da ya karkata gare ni, ya bayyana gare ni. Me yiwuwa kai fatawar da ka sani ita ce wankan guda biyu za a iya yin shi da niyya ɗaya kuma a yi wanka ɗaya, kuma malaminka ya koyar da kai hujjar ita ce wannan hadisin. Sai Bagawi ya zo ya ce maka a'a, bai halatta ba, sai dai a yi wanka biyu da niyya biyu. Ya kawo maka wannan hadisin, sai kuma ya je ta kawo maka wasu dalilan, ya ta kawo maka wasu dalilan. Yanzu wannan ko yana nuna maka me? Ya saba fatawar da ka sani, haka ne? To amma ba da son zarayi ba, bai dan ya saba maka ba, shi a wurin shi wannan ce take da ƙarfi a wurin shi. Shi kuma malami, abin da mutane ba su gane ba, idan ya zo yin fatawa yana dubawa ne ya ga me ya gamsu da shi. Wannan shine malami na Allah. Don haka sai yunkura ya faɗa, ko jama'a su ji daɗi ko ba su ji daɗi ba, shi bai faɗi don su ji daɗi ba, shi bai faɗi don ya ɓata musu rai ba, shi ya faɗi ne domin ita wannan maganar ita ce gamsu da ita. To a musulunci kuma bai halatta mishi ya faɗi wata ba, tunda ita ce ya gamsu da ita. So ba za ku tursasa shi ku ce ya faɗi wata ba. Akramakallah, wacce magana ka gamsu da ita da dalilanka? Sai ce shi ya gamsu a yi wanka ɗaya da niyya biyu. Sai ya ce akramakallah, mun gode. Algabata malam, kai kuma fa? Sai ce shi kuma ya gamsu a yi wanka biyu da niyya biyu. To yanzu abin nema, malam, me yasa kai waccan fatawar? Sai ce saboda dalilai na kaza, saboda dalilai na kaza. A wurin malamai ko ba ɓatacce ba ne shi, kuma fatawar shi ba ɓata ba ce. Wancan kuma, akramakallah, me yasa kai fatawa? Sai ce saboda kaza, saboda kaza. A wurin malamai ba ɓatacce ba ne, kuma fatawar shi ba ɓata ba ce. Saboda dukkansu kowa yana da dalilai da ya dogara da shi. Amma akramakallah, me yasa kai wannan fatawar? Sai ce a na yi ne saboda in sabawa ne, saboda ni ba na son fatawan mu ta iri ɗaya. To kaga wannan ba malami ba ne. Wato ba ita ya gamsu da ita ba, amma yana so ne ya saba wa wane kawai. To abin da Bagawi yake ce maka, duk matsalolin da zaka ga na kawo na fikihu a cikin nan, to na bi abin da malamai suke a kai ne, sai 'yan kaɗan daga cikin abubuwan da dalili ya bayyana gare ni, to kuma gaskiya a nan sai in saba musu saboda ina da dalili. Amma shi ma sai a matsaloli waɗanda suke da fuska biyu, maiwa wasu malamai sun ɗauki fuska ɗaya, ni kuma sai in ɗauki ɗayar saboda ita na gamsu da ita. Au idahi mushkilin, ko kuma garin bayanin wani abu mai rikici, sai ni na gano abin da ni na gamsu da shi, kuma abin da na gamsu sai ya zama ya saba wa abin da sauran malamai suke a kai. Au tarjihi qawlin ala qawlin, ko kuma in karkata ala akhar, ko kuma in karkata akan wata magana in bar ɗayar. Ita ce au tarjihi qawlin, ko in rinjayar da wata magana ala akhar, akan ɗaya maganar. To in ka gana ya haka, ta iya yiwa garin yin haka kuma me sai fatawata sai ta zama ta saba wasu malamai ko. To Bagawi yana ce maka ba yayi ne don ya saba malamai ba.
A yayi ne saboda dalili ya bayyana gare shi, don haka ko da malamai ga abin da suka tafi a kai, shi kuma sai ce ga abin da ya tafi a kai. Bari ku ji abin da ya ce. Sai ce iz, domin kuwa li'ulama salafi rahimahumullahu ta'ala, malaman magabata, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, waɗannan malaman suna da sa'ayun kamilun fi ta'alifi ma jama'uhu, suna da ƙwazo, suna da ƙoƙari, cikakken ƙoƙari game da rubuta abubuwan da suka tattara. Yanzu wannan yana nuna maka Bagawi salafi ne. Siffa daga cikin siffofin 'yan salafiya shine yaba wa malamai masu ƙoƙari, ba su yi musu hassada. Ba a gwama kuskuren malamai masu ƙoƙari lokacin yabansu. Wannan siffa ce ta khawarij. Ɗaliban Ahlus Sunna, ku daina wannan ɗabi'ar a Najeriya. Sai ka zo sai ka ce, kai, Malam Ja'far yana da ƙoƙari, sai dai kuma, ishiru. Kana cewa sai dai kuma, ka ɗauko hanyar khawarij. Don wannan sai dai kuma kai baka sani ba, za ta rusa duk abin da za ka yaba ne. Hasali ma malamai suka ce gulma ce. Gulma ce. Kai, wani ai mutumin kirki ne, gaskiya yana da ƙoƙari, sai dai kuma al'amuran shi ba don Allah yake yi ba. Ta yi ƙoƙarin da banza kenan. Ku binciki kanku ɗalibai a Najeriya, haka kuke. Na yi muku wannan karatun cikin kaset ɗina mai suna Gulma. Ku karanta littafin Al'azkar. In aka zo yaban malamai na sunna, yaba musu ake mutulakan akan alherinsu. Saboda shi wannan abin da zaka ce sai dai, idan kuskure ne, to ai ba a yi wa mutum bincike, ba a yi wa mutum hisabi game da kuskure. Idan kuma ganganci ne, to ai ba a yaban mutum mai ganganci. Allah ya sa kun iya haɗa abin. Misali, Malam Abubakar Gumi, kai, malamin sunna ne, amma ni kawai inda bai burge ni ba da ya ce siyasa ta fi sallah, to ka yi gulma, kuma baka yabe shi ba. Dama wannan magana kake so ka faɗi ta ƙarshen. To ku duba ku gani, haka kuke? Haka ne, sai ku gyara. Wannan tarbiyya ce ta khawarij. Ahli sunna suna yaba wa malamai ne masu ƙoƙari. Abinda malaman suke a kai na kuskure ba a ishara zuwa gare shi, don ba munasaba ce ta kama ba. Don gurin yabo ba a kawo suka. Duk wata suka, komai kankantantan, aka haɗa ta da yabo ko, to ta ruguza yaban. Ku kiyaye wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, malaman Ahlus sunna ba a cewa ba sa kuskure, amma ana duban alheransu ne ta wannan gefen. Sai a ga da alheransu da kuma kurakuransu, wanne ne ya rinjaya? Alheransu. To sai a ce to kenan ashe waɗancan kurakuran ba da gaske suke ba. Don haka ɗauki wannan kalmar da ake zagin Abubakar Gumi a kanta. Shin Abubakar Gumi da gangan ya faɗi wannan kalmar don ya ɓata addini? Alright, iya abin da za ka ce kowaye kai ya faɗe ta da kuskure ko eh, to shi kenan. Dukkan kuskuren malami mughtafarun insha Allah. Duk kuskuren da malami yayi, in dai ba ganganci ba ne, ba shegantaka ba ce, ba manufar rusa addini ba ce, to an yafe mai. To in aka tashi sai a ce kai, Abubakar Gumi malamin kirki ne, Allah ya yarda da shi, Allah ya gafarta mishi. To shi kenan, sai a yi shiru. Amma a'a, ka ai wallahi mutumin kirki ne, dattijan arziki ne, amma ni dai kawai wallahi inda ban ji daɗi ba da ya ce siyasa ta fi sallah. To ka ɗauko ɗabi'a ta khawarij. Saboda haka Ahlus sunna ku kiyaye, malaman Ahlus sunna suna kuskure, ba a ce ba sa kuskure ba. Yanzu nan da Imamul Bagawi yake yaba musu, yake musu addu'a, yana tsarkake su daga kuskure ne? To amma ya ambaci kuskuren? To sannan na biyu, Ahlus sunna ku sani, yana daga cikin ɗabi'ar Ahlus sunna ko yaba wa malaman alheri da jinjina musu, wannan sunna ce. Yaba wa masu kuɗi da dattawa mutanen arziki da suka goyi bayan da'awar musulunci ba a shiru. Ku kiyaye, duk malamin da ya hidima a musulunci jama'a, an ce a yaba mishi, a gode mishi, a shi mishi albarka, a yi mishi addu'a, a yi mishi fatan Allah ya kyautata bayan shi, yana da rai ko bayi da rai. Kun ji aƙida Ahlus sunna.
Duk wani attajiri da ya gina muku masallaci, duk wani attajiri da ya rinka taimaka muku wajen ayyukan alkhairi, shari'ar musulunci ta ce kar ku yi shiru, ku faɗi sunan shi a jama'a, ku yaɗa, ku yi mishi addu'a, ku kambama shi. Wannan ita ce sunna, wannan ita ce aƙidar mu ta salaf. Shi yasa ko ina muka je sai mun yaba Abubakar Gumi, sai mun faɗi alheran shi, sai mun faɗi alheran Cancangi, sai mun faɗi alheran Haruna Ɗanja, sai mun faɗi alheran Ahmadu Ido, sai mun faɗi alheran Alhaji Maje. Duk inda muka je sai mun faɗa, saboda waɗannan sun yi, kowa ya gani, kuma sun yi saboda Allah ne. To sunna ce sai mun faɗa. Muna garin nan mun rasa inda za mu yi sallar juma'a mu Ahlus sunna. Haruna Ɗanja ya je yau shekara 35, in kai ɗan bana bakwai ne, shekara 35 aka fara cike rami. Wannan masallacin rami ne, kwazazzabo, tifa tifa aka sa suka rinka juya marmara, sai da aka daidaita shi da ƙasa ƙofar gidan shi, sannan aka sa fandisho. Allah ya ɗaukaka darajar shi duniya da lahira. To wannan ko ba za mu yi shiru ba, mu da muka gani sai mun faɗa 'yan baya su sani. Aka zo za a yi sallar idi, ya ɗauki filin da ya fi ko'ina tsada da daraja a Zaria, shine industrial area Cikaji, ya ce ya ba Ahlus sunna. Aka zo aka yi wa'azi buɗe masallacin shi, manyan malamai mutanen kirki su Malam Adamu mai shafi suka zo suka yi ta faɗin littattafai suna faɗin shafi. Haruna Ɗanja ya ce za a je za a siyo waɗannan littattafan jirgin sama guda. To irin waɗannan mutanen ko wallahi musulunci ya haramta mana mu ɓoye alheransu. Alhaji Maje, Allah ya gafarta mishi. Ku dubi makabarta da ya ɗauka ya baiwa musulmi, ka daina cewa Zaria, duk jihar Kaduna babu makabarta kamar ta, duk jihar Kaduna. Dattawan da ke kusa da shi suka ce har ma yana cewa ku cika ta zan ƙara muku. Allahu Akbar. A cikin hadithi sahihi da al-Imam Tabarani ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ka rufe musulmi ka sa shi kabari ƙwaya ɗaya, Allah zai gafarta maka manya-manyan zunubai guda 40. Ku dubi har yanzu ba a ci 1/5 na makabartan nan ba. Alhaji Maje yawa mutane haka, wannan alheri dole ne a faɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, ku dubi dattijan nan Alhaji Ahmadu Ido, shi ya ba da masallacin juma'an nan da inda makaranta take a nan gashi Park Road, gidan shi ne wuri mafi tsada. Gashi nan Ahlus sunna suna sallah, an baka sani baka san wannan. Koma nan ka ga Gwargwaje, asibitin musulmi a ɗan magaji, shi ya bayar da shi a ɗan magaji. Ina kake jin asibitin musulmi duk garin nan? Nan ne ko? To shi ya ɗauka ya bayar. Jama'a kuna fahimtar wannan? To a musulunci ba a shiru. Kuma in ka zo ba za ka ce kai dattijan nan ya kyauta, sai dai kuma in ka faɗa ka saba ta farkin Ahlus sunna. Alheri ne, alheri ne, kawai kai shiru. Ka faɗi alheri kaka ce sai dai, sai dai ɗin kalmar shaiɗan ce. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? To mu tarbiyyanci Ahlus sunna akan haka, shi yake ƙara ƙauna, shi yake sa albarka jama'a. Amma malamai irin su Abubakar Gumi su share shekaru 50 suna karantar da Ƙur'ani da sunna jama'a, kai ba abin da ka ji sai waccan kalmar ita kaɗai ka ji? Tsakani da Allah? Abubakar ne Siddiq rasuwa manzan Allah zai ce a ɗauko shi a fito da shi masallaci, bai iya tafiya, ranga-ranga aka ɗauko annabi tsakanin kafaɗu, da Aliyu da Abbas su suka ɗauko annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka aje shi, kan shi na azaba ciwo, an ɗaure da wani baƙin yadi. Manzo Allah ya ce ba zai yi in rasu ba ne sai na faɗi alheran Abubakar, sai na faɗi alheran Abubakar. Abubakar yana zaune a dama. Manzan Allah ya ce tun da nake, wannan manzan Allah ne ke jawabi, tun da nake ban ji daɗin abota da wani ba irin Abubakar, ban ji daɗin dukiyar wani da surukuntaka da shi da zaman lafiya da shi irin Abubakar ba. Manzan Allah ya ce Abubakar, da ana tafiya lahira da aboki a hannu da kai zan tafi. Wannan shine Abubakar. Ya ce amma kai ɗan uwana ne duniya da lahira.
Manzo Allah ya ce duk wata ƙofa da ke masallacin nan ku toshe ta, amma ku bar ƙofa Abubakar. Saboda kowa ya zo da gatari ya sare ƙofa daidai da saitin ƙofar gidan shi, in ka to ba sai kayo kwana ba, sai ka shigo. Manzo Allah ya ce suddu anni kullu khawkhatin illa khawkhata Abi Bakr. Ku toshe ƙofar kowa sai ta Abubakar. Dan haka har yau in ka je masallacin Madina zaka ga babu Abi Bakr ne Siddiq. Manzo Allah ya ce ba wanda zai toshe ta sai azzalimi. Kai ka yadda wannan hadisin ya cika? Kowa ya kai. Duk wanda ya zo sai ya ce wa injiniyoyi, to ku kula wannan ƙofa akwai hadisi akan ta, ba ta toso. Wannan alherin da Abubakar ya manzan Allah bai manta da shi ba. Sai wa? The first lady, As-Sayyida Khadija, the greatest woman in Islam, Khadijatul Kubra. Manzan Allah bai manta da Khadija ba. Manzan Allah yana ambatan Khadija duk inda aka zauna. Sai manzan Allah ya yi karatu, sai ya kawo sabon hadisi, sai ya faɗi falalar Khadija, sai abin sai ya kule ma Aisha. Kai kenan kullum ana magana sai ka ce Khadija, Khadija, ha, wannan ba tsohuwar mata ba ce, labarinta ya wuce. Eh, kai baka samu wadda ta fita ba ne? Allah ya baka wadda ta fita, ka manta da ita. Sai manzo Allah ya ɗauke wuta gaba ɗaya. Ma'ana ni ake taɓa Khadija a gabana, kai za a ga fushi. Sai ya shiru. Ya ce kin gama faɗe? Ta ce na gama. Sai shi ke. Ya ce to ki tsaya ki ji. Khadija ta yi imani da ni sanda duk aka kafirce mini. Khadija ta bani sanda aka hana ni. Khadija ta goyi bayana sanda aka watse. Khadija ta rufa min asiri sanda kowa ke neman ya tona min asiri. Ya ce don haka Allah bai bani wadda ta kai ta ba, balle wadda ta fita. Kuma ke ki yi hankali da kanki. Sai tashi ya bar gurin. Da la'asar ta je buga mata ƙofa, fito. Ya ce Khadija ta yi imani da nisan da aka kafi. Ya sake maimaita mata wannan karatu. Gari ya waye ya sake fito, ya sake mata karatu akan Khadija. Aisha ta ce oh, na shiga uku. Ta ce in ya huce wallahi ba zan sake faɗin wani abu ba sai alheri game da Khadija. Aisha ta ce sai da annabi ya kwana 30 da safe da la'asar, da safe da la'asar sai ya je ya buga mata ƙofa. Ta ce bata taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Jama'a kun ji mutanen kirki su manzan Allah kenan. In aka taɓa waɗanda suka yi wa addini hidima wallahi ba sa aje makaminsu. Wannan haka ake yi. An kamo mutanen Makka. Annabi me zaka ce, Abubakar me zaka ce game da su? Abubakar ya ce to waɗannan mutane danginmu ne, lallai sun yi faɗa da mu, amma yanzu Allah ya ba mu nasara a kansu. Ni ina ganin mu karɓi kuɗi a hannunsu kawai mu sallame su tunda mun gama da su, mun ci ƙarfinsu. Annabi ya ce na ji taka Abubakar. Umar fa? Umar ya ce a wannan ra'ayin Abubakar ai ba ra'ayi ba ne. Ya manzo Allah, mutanen da suka wulaƙanta mu akan addini, Allah ya kamo mana su ya ba mu su a hannu kuma mu sake su. Ni waɗannan mutanen abin da nake ganin ma za a ya manzan Allah, kai ka ɗibi danginka daga ciki ka yanka su, ni ma in ɗibi na dangin in yanka su, mu nuna wa Allah da gaske muke musuluncin nan. Umar an ji taka. Aliyu fa? Ya ce a Umar ma ai yana jin tausayinsu. Ni na ga aje a tara su gaba ɗaya a wani busasshen daji a ɗaure su, aje a kunno fetur kawai gaba ɗaya su ƙone. Kaji maza kenan. Kun san me annabi ya ce a lokacin? Sai annabi ya tuna wani dattijo, ya ce da wane na da rai, wane na da yana da rai, ba musulmi ba ne, amma ya yi wa manzan Allah alheri. Don ka gane manzan Allah mutumin kirki ne. Ya yi wa manzan Allah alheri. Da Nu'aimi ibn al-Wani yana da rai, in ya zo ya roƙe ni game da waɗannan mutane wallahi zan saka mishi su. To wane ne wannan mutumin? Ba musulmi ba ne, amma aka ƙuntata wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ƙuntata mishi. Manzan Allah ya rasa yadda zai a rayuwar shi. Dattijan nan ya biyo dare ya samu annabi, ya karɓi wasu 'yan kuɗi a hannun annabi, sai ya zuba a kasuwancin shi, sai yana kawo annabi riba a ɓoye, annabi na cin abinci. Ba musulmi ba ne, amma yawa manzan Allah alheri. Manzan Allah ya ce da yana da rai da nima na yi mishi alherin nan. Jama'a, Ahlus sunna mu ba kaji ba ne, kaza ita take ci ta goge. Jama'a, duk wani masallaci da za a gina a Zaria, duk darajar shi, mu Ahlus sunna, mu 'yan izala, wallahi ba zai kai darajar masallacin Haruna Danja ba.
Saboda lokacin an kuntata mu jama'a, wuri ɗaya ne ake da ahli sunna liman a Zaria, shine masallacin barikin sojoji. In ba ku san shi ba, wani limami ne ɗan uwan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, in ka kalle su ma kamannin su ɗaya. Ina jin wane ne, Jimo ne ko Dr. Jibo ko Girbo? Girbo shine kaɗai ahli sunna lokacin an yi postin shi nan. In muka je za mu yi sallah, su a sa sojoji su tunkure mu, a tunkule mu, a ba da maka kulki, in kai magana a ce shagiya kuce. Ane mana wannan wulakancin ne Haruna Danja ya kwato mu. Saboda haka ba masallacin da muke gani da kima duk Zaria irin wannan. Yasa lokacin da aka zo aka ce za a yi wata hayaniya, ga 'yan Shi'a za su kona masallacin, na ce gaba ɗaya ku mu je, ko mu ƙone su ko a ƙone mu da masallacin, amma ƙarya ne masallacin ya kwana a ƙone mu kuma mu kwana da lafiya. Ƙarya muke, mun yi wa Allah munafunci. Sai ka bincika me yasa ba su hari su ƙona kowane masallaci ba sai wannan. Su sun san tarihin, sun san wannan masallacin yana daga cikin muqaddasatuna. Saboda haka jama'a, malamanmu na sunna, su Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, su Malam Hudu Cikaji, su Ahmadu Gyalle, su suna nan turb, sun yi mana alheri. Ku rinka faɗin alheransu, ku daina mantawa da su. Ku dubi makaranta ku sa mata sunan Ahmadu Gyalle su, ku dubi makaranta ku sa mata sunan Malam Hudu Cikaji. Waɗannan su ne malamanmu, waɗannan su ne ulama sunna, waɗannan su ne a'immatu salafi indana. In an ambaci sunansu, ku yi musu addu'a, ku faɗa wa yara waɗannan malaman su wane ne. Amma kawai sai ka tashi saboda kana son kai a jika ka danna waɗannan, waɗannan ba za su dannu ba. Ina fatan kun gane, ba za su dannu ba, don waɗannan suna da qadamu sidiqin inda Allah. Allah ya nuna mata kyakkyawan ayyukansu, shine mai samuwar irinmu da samuwar da'awoyinmu. Domin da waɗannan aikinsu bai karɓi ba, da ba a samu da'awa ahli sunna ta ci gaba ba yanzu. Garin Matari muka je za mu je wa'azi. Matarin, ka san wani gari Mataru ake ce mishi nan, an kama hanya, wani ƙauye ne hanyar Jos. Malam Hudu ce kaji da aka ce akwai matsala jirgin ruwa, sai ce sai mu naɗa ƙafanmu, sai mu naɗa ƙafanmu mu shiga kogin mu fita. Aka je aka yi wa'azi da Malam Hudu Cikaji da Malam Hassan Idris Akwari, ba su suka yi wa'azi lokacin a Matari. Yau ina magana nan kusan shekara 30 ne nake magana. So waɗannan mutanen su ne mu a immatu salaf. Shine yake cewa iz li'ulama salafi rahimahumullahu ta'ala sa'ayun kamilun. Yace domin malaman salaf, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu, suna da ƙwazo, suna da ƙoƙari cikakke fi ta'alifi ma jama'uhu, game da rubuta abin da suka tattara sun yi ƙoƙari. Wa nazarin sadiqin, wa nazarin sadiqin, sannan suna da hangen nesa na gaskiya lil khalaf, wanda suka yi wa 'yan baya, fi ada'i ma sami'uhu, game da isarwa da 'yan baya abin da suka ji. Kun ji abin da nake faɗi. Me yiwuwa da Abubakar Gumi bai yi da'awa ba ko? Kar kai mamakin irinmu 'yan bungalo ne. Allah Allah, kana ganin wasa ne kai? Ƙaddara Allah tana sauyawa saboda samuwar aikin wasu bayan Allah na gari. Ka karanta Sharhul Aqidati Tahawiyya. Idan Allah ya kaddara cewa in masu wa'azi sun yi wa'azi matasa za su shiryu, in masu wa'azi ba su yi wa'azi ba matasa ba za su shiryu ba, wannan ita ke kira kaddara mu'allaka. Allah ya kaddara shiryuwar da wa'azin masu wa'azi. Idan masu wa'azi ba su ba fa ba za su shiryu ba. Ka karanta Sharhul Aqidati Tahawiyya. Me kake tunani sanda su Abubakar Gumi suke wa'azi lokacin muke tasowa? Ka daina magana sanya coat. Ni ɗin nan na iya ɗinka coat irin ta Turawa, tela ne ni ƙwararre. Idan na saka maka necktie ko Ingila sai haka. To me kake tunani a wannan lokacin? Dukkan mu gayu ne masu sa coat da necktie da matsatsiyar riga, wandan mu sai ya ɓame mu bam saboda tsabar gayu. Su Malam Abubakar Gumi suka zo suka fara wa'azin sunna, ana ta jayayya, ana tsine musu albarka, ana suka ce sai sun faɗa, har irinmu muka shiryu. Yau gashi mun zauna muna ci gaba da ayyukan su Abubakar Gumi. To da ba su yi ba fa?
Da tunana na ana rawar banjo yanzu. Allah kuwa kai ha. Allah ya kiyaye. Ku duba maganar nan, ina auna muku ita ne da yadda mala yake yinta don ku fahimci kimarta. Yake cewa domin malaman farko sun yi ƙoƙari cikakke wajen rubuta littattafansu da suka tattara, wa nazarin sadiqin, da kuma hangen nesa na gaskiya, lil khalaf, da suka hange wa ne 'yan baya, fi ada'i ma sami'uhu, wajen isarwa da 'yan baya abin da suka ji. Ma'ana da a ce su Bukhari ba su rubuta littafan nan ba ko Bagawi yanzu da ba zai iya rubuta wannan ba. Kun san me? Waɗannan littafan na su Bukhari ya je koyi karatu da su. Ashe wannan amanar da suka isar da ita wadda suka ji, to sun yi wa 'yan baya hangen nesa. Kamar uba ne yanzu sai ya ce saboda ya san yana da 'ya'ya da yawa, bari ya sai wani fili ya adana wa duk wanda ya taso ya yi gini ya yi aure. Sai zan ya taso, shi ya rasu ko ya talauce, su kuma 'ya'yan sun taso ba yadda za su yi, amma kowa yana da inda zai gina, inda asiri zai rufu. Yanzu uban ya yi hangen nesa ko bai hangen nesa ba? To haka ake so duk malamai na sunna su rinka hangen nesa. Jama'a, haka Malam Abubakar Gumi mana wannan gatan. Mun je an yaye mu makaranta a Kano. Malam Abubakar Gumi ya ce ka zo ina neman ka. Na ce ala gafata malam, zan zo. Ina zuwa sai ya ɗauki takarda ya bani, ya ce duk inda ka je a duniya ka nuna wannan. Da na to wannan ta fi kowace takarda daraja a wuri na. Duk wani certificate da nake da shi, wannan ta fi shi daraja. Lamination ɗai. Wata ran zan ɗauko ta zan karanta nan da rubutun hannun shi da stamp ɗin shi. Duk inda na je na gabatar da takardar nan sai a ce shigo, shigo, shigo. To kaga ashe me suka yi mana? Gata suka yi mana, hangen nesa suka yi, suka gane ba za su dawwama ba, to bari su dasa yaran nan. To me kuke tunani? Amin amin, yau da su Abubakar Gumi ba su dasa mu ba. To shine muke cewa malamai ku daina hassada, ba za ku dawwama ba. Wannan yaron da ya taso anguwarku yana da ƙwazo, jawo shi a jika, ba shi shawara, yi mishi addu'a ta alheri. Kamar yadda na ce, jarabawa ce aka yi mana kusan mu 423 jama'a, mu biyu sai muka yi bracket. Ɗaya ɗan auci ne, ɗaya ɗan auci ne, ni kuma gani nan bahaushe ne daga Zaria. Shine sai malam sai ya kira ni ya ce kai ka zo ka same ni a Kaduna. Na ce to Allah gafarta malam. Ina zuwa shine ya zauna ya rubuta wannan takardar sai bani, ya ce duk inda ka je ka gabatar da ita. Ko kun fahimta jama'a? Taro suka gayyace mu, Rabitatul Alamil Islami, a Jidda muka haɗu da su, aka rubuta sunan mu, aka gayyace mu, aka je. Za a wani abin nan sai na fito takarda, shigo shigo, hush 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 yaminan, yi dama haka, yi dama haka, aka ce zauna can. Aka ce to ka gani wannan albarkar mu ce muke ci, albarkar masu albarka ce. To inda ba su gyara mana hanya ba fa, sai an yi zufa, sai an koma da kai, sai ka je ka ci ko wata takarda, in ka zo a karɓa da hannun hagu. So ina son ku gane dukkan malamai na gari ko to suna hangen nesa ne. A to mu yanzu ba mu da buƙatar makaranta, mu yanzu ba mu da buƙatar masallaci, amma ɗalibanmu suna buƙata, sai su ce bari mu yi. Abin da Albani wa almajiran shi kenan, su Salim da su Ali Hassan. Albani ya rayu cikin talauci, ba shi da kuɗi, gidan ƙasa ne gidan shi, amma ƙarshen rayuwar shi sai Allah ya azurta shi. Littattafan shi suka karɓi a duniya. In ya buga littafi kwafi 20, sai wani ya zo ya ce ala gafata malam, kai min izini ina so zan buga kwafi 2000, kuma sakamakon haka ga wannan naira miliyan 30 na kawo. Shi ya girma cikin talauci, ya saba, ka san talauci ma na saba da shi. Saboda haka bai saba kashe kuɗin ba, sai tara su. Ranar sai tara su Ali Hassan ya ce na ga cewa Islamic Center, Almarkazul Islam yana burge ku ko? Suka ce ƙwarai. Sai ya ce ku je ku ɗauki wancan akwatin. Ka buɗe suka ga daloli, ya ce ku je ku gina, in ya ƙare ku zo. Shine suka gina Albani Center a Jordan. Babu wata Islamic Center duk Jordan kamar ta. Ka buga akan intanet zaka ganta, albanicenter.com, Albani www.albani.com. Ina fata an gane, .com, albanicenter.com.
Za ka ga irin abin, amma center ɗin za ka buga da Amerikanci, za ka rubuta CENTER, kakkasa TRE, a TER. Ko da yake ko ka sa haka, kwamfuta za ta gyara maka, ta ce kana nufin kaza, za ta ɗauko maka albanicenter.com. Abin da nake so in ce mana yanzu, wannan nazarin da Muhammad Nasiruddin Albani ya musu, an gama gina center kenan da shekara 3 sai ya rasu. Yanzu ɗaliban shi a nan suke da'awa kaf. Duk wanda za su gayyato a duniya sai su gayyato shi, a nan zai kwana, nan zai ci, nan zai sha, nan zai lacca, nan zai komai, komi akwai a ciki. To haka ake so, haka ake so. Kullum ku rinka nazari, me za mu wa 'ya'yanmu da za su gaje mu akan alheri? Me za mu yi wa ɗalibanmu da za su gaje mu akan alheri? Gashi nan yake cewa iz li ulama salafi rahimahumullahu ta'ala sa'ayun kamilun. Malaman farko suna da cikakken ƙoƙari fi ta'alifi ma jama'uhu, a wajen rubuta abin duk da suka tara, sun yi matuƙar ƙoƙari. Wa nazarin sadiqin lil khalafi fi ada'i ma sami'uhu, da kuma hangen nesa na gaskiya ga 'yan baya wajen tattara wa 'yan baya abubuwan da duk suka ji. Wal qasdu bi hadha jam'i, Malam Bagawi ya ce manufar da ta sa na tattara wannan littafi, ma'auqu'il kifayati bima amiluhu, tare da cewa littattafan da malamai magabata suka rubuta sun wadatar. Kuna ji da kyau? Tare da littattafan malamai sun wadatar, wa husulil ghunyati fi ma fa'aluhu, kuma littattafan da suka rubuta sun samar da wadata. Littattafan malaman da sun wadatar. To amma manufar da ta sa ni na rubuta nawa, al-iqtida'u bi af'alihim, ƙoƙarin kwaikwayon ayyukansu, walintizamu fi silkin, da kuma ƙoƙarin shiga cikin wata igiya, cikin wani zare, cikin wata tafiya, tarafaihi ahadu tarafaihi muttasilun bi sadrin nubuwa, wanda shi wannan zare ko wannan igiya, to ɗaya daga cikin gefen shi yana da alaƙa ne da farkon zamanin annabta. Ina so ku natsu da kyau, ku dubi misalin jama'a. Abin da Bagawi ke cewa, wato littattafan da malamai na da suka rubuta sun isar kuma sun wadatar. To in ka ce mishi, to malam, me yasa kake rubuta tun da ka faɗa haka? Sai ce a ina son in kwaikwayi waɗancan malaman ne. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ina son in shiga cikin wata tafiya ne wadda take da hannaye guda biyu. Ɗaya hannun yana ƙarshen duniya, ɗaya hannun kuma yana farkon duniya zamanin annabawa. Shine isnadi yake so ya ce maka. Ma'ana wannan hadisin Bukhari ya ruwaito daga malaman shi har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Bukhari ya samu albarkatuwa shiga cikin wannan layi ko? To ni ma ina so ta can gefen ni ma in shigo. Yadda aka jawo igiyar daga zamanin annabawa aka zo kansu Bukhari, ni ma za a jawo da ni. Ko kun fahimta jama'a? Abin da Bagawi yake so ya ce a nan, tawali'u ne irin na malamai. Ma'ana kar ka ɗauka da na rubuta wannan littafi na ce nasu bai yi ba ko ba su iya ba, a kwaikwayonsu nake so in yi. Sannan kuma nima in samu albarkatuwa da cewa na shiga cikin aikin yada addinin annabawa. Sai yake cewa waddukhuli fi ghimari qaumin, sannan da kuma ƙoƙarin shiga cikin tawaga ta wasu mutane, jaddu fi iqamati din, waɗanda suka yi ƙwazo wajen tsayar da addini. Jama'a kun ji? Wasu gayya na mutane ne da suka yi ƙwazo wajen taimakawa addini, shine nima nake so in shiga cikin wannan gayyar. To kun ga iqamatuddin ko? Iqamatuddin, addini ya tsaya ne da ilimin masu ilimi, da kuɗin masu kuɗi, da kuɗin wa aka sai filin masallacin Annabi? Da kuɗin Abubakar. Da kuɗin wa musulmi suka samu abin hawa da abinci da guziri da suka bar wa iyalansu domin tafiya yaƙin Tabuka? Da kuɗin Usman. To mu tsaya nan kawai. Waɗannan mutanen sun yi ƙwazo wajen taimaka addini ko? To ku tuna waɗancan dattawan da na faɗi sun ɗibi kuɗinsu sun yi mana. Ko kun fahimta? To sannan da karatun wa aka tsaye da addini a farkon musulunci? Da karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To abin da Malam Bagawi yake ce maka, yana son ya shiga cikin gayya wadda suka yi ƙwazo wajen taimakawa addini da tsai da shi. Wajtahadu fi ihya'i sunna, jama'ar da suka yi ƙoƙari wajen raya sunna. Shughufan bihim, ina yin haka ne, eh? A shughufan ne, in ya sa an anaku to fa ne dai, ba shufa'an ba ne, shughufan, fa'un ne, shughufan, shughufan bihim, saboda tsananin ƙaunarsu, wa hubban li tariqatihim, da kuma kaiwa matuƙa wajen son hanyarsu. Jama'a kun ji? Ko kun fahimci mai Bagawi yake so ya ce? Yana ta kawo maka dalilan da ya kai shi ga rubuta littafin nan ne. Na ɗaya dai, tare da ya yadda ayyukan da malamai suka yi, ya yaba musu. Wannan yana daga cikin scholarly work. Idan kai scholar ne, ku ji wannan da kyau jama'a, musamman 'yan uwana ɗalibai 'yan makaranta. If you are into academics, idan ka zo za ka yi wani research ko, to ka yi ƙoƙari ka gano what are the previous research being carried in the same field, how far have they gone, where have they arrived to. Wani ya yi bincike game da kaza, kai ka zo za ka yi binciken, sai ka ga na ɗaya akwai buƙatar ka ci gaba, ina waɗanda suka yi, ka yaba musu, sannan kai kuma sai ka ɗora, kuma ka ɗan faɗi inda wasu lapses. A nan Bagawi bai faɗi wani lapses ba, saboda su Imamul Bukhari ba su da wani lapses da za ka faɗi. Amma yana so ne ya nuna wata fa'ida shi da yake so ya ci. Ita ce me? Yana so ya kwaikwaye su. To menene manufar kwaikwayonsu? Yana so ya yada abin da suka yada. To kaga a nan ba ya rena nasu ba ne. In ka ci a to in haka ne Bagawi, me zai sa ba za ka buga nasu littattafan ka yada ba? Sai ce ai shi yasa ya ce shi nashi sharhi zai yi. Kaga su Bukhari ba sharhi suka yi ba, tarawa suka yi, suka tace, suka tsara. Shi kuma da ya zo fa sai ce zai yi sharhi, musamman ka ji irin zamanin, irin lokacin da ya yi. Sai yake cewa shughufan bihim, domin tsananin ƙauna ga waɗannan irin mutane, wa hubban li tariqatihim, da kuma tsananin son hanyarsu. To jama'a, kun ji magana da nake faɗi. Ku yi ƙoƙari ku sa wa 'ya'yanku son malaman sunna, kar ku sanya musu ƙinsu. Ya za ku sanya musu son su? Shine ku rinka faɗin alherinsu, ku daina faɗin sharrinsu. Malaman sunna ba su da sharri, malaman sunna alheri ne da su. Amma kuskure da suke da shi, shi kuma babu fa'idar a faɗe shi a lokacin faɗin alheri, saboda zai damalmala alherin da aka faɗi. To in kuka yi haka ko, to za ku ga 'ya'yanku suna son malaman sunna. To bari ku ji daga cikin athamaratu tayyiba na son malaman sunna ko, shine Allah zai albarkace ka da baiwa irin tasu. Kun tuna malamina da na ce muku shi ya fara koya mana karatun sharhu sunna 1978, Dr. Abdulrahim? To almajirin Albani ne. A wurin shi ne na fara jin sunan Albani. In ya zo yana magana sai ya ce qala shaykhuna al-allamatul muhaddith al-Albani. Shi ne wata na ce waye Albani ne? Sai ce Albani shaykhul muhaddithin fil asr al-hadir. Ai shi ne malamin hadisin duniya a wannan zamanin. Sai na dubi yara abokaina, sai na ce ni ne Albani. Shikenan, kun ji fa, that was how it started. Me kake tunani da sukar Albani yake? Haka zan tashi ina kin shi. To yanzu da ya saka min ƙaunar Albani har na ce ni ne Albani tun ina yaro, kuma yanzu Allah ya mun baiwa na shiga tafarkin su Albani din ne karatun hadisi. Yanzu waye da riba, Albani ne ko ni? Ni ne da riba. So ku daina sawa 'ya'yanku kin malaman sunna, ku sanya musu su so Ja'afar, su so Abubakar Gumi. Me yasa? In ɗanka yana alfaharin shi shine Ja'afar, ka san me? Psychologically ko zaka ga ɗabi'un shi suna tafiya towards Ja'afar, towards Abubakar Gumi. Haka ne, psychology ne mai sauƙi. Duk wani psychology ka je zai fassara maka wannan ka'idar. Haka duk mutumin da aka sa maka ƙin shi ko, za ka ga duk alherin da ke tattare da shi kai ba za ka amfana ba.
To wace cuta ta wuce kai da kake buƙata? Mewa babanka baya buƙata wani, mewa malaminka baya buƙata wani, amma kai kana buƙata. Saboda haka malam yake cewa ƙaunar waɗannan mutanen da son hanyarsu ita ta sa na rubuta wannan littafi. Wa in qasurtu fil amal, ko da ike kuwa, ko da kuwa aikina bai kai nasu ba, an mablaghi sa'ihim. Wa in qasartu fil amali an mablaghi sa'ihim, ko da ike na gaza a wajen ƙwazo na in kai irin aikin da suka yi. Ma'ana na yadda ban kai kamar su ba, ba zan iya kaiwa ga aikinsu ba, amma saboda ina son su, to ina fatan insha Allahu ta'ala zan haɗu da su a ranar lahira, tam'an fi maw'udillahi subhanahu wa ta'ala, saboda ina kwaɗayin alkawarin Allah mai tsarki da ɗaukaka ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya yi alkawari a bisa harshen annabin shi ya ce annal mar'a ma'a man ahabba, lallai mutum yana tare da waɗanda yake so. Amma kun ji wannan hadisin. Yanzu kun ga wannan hadisin ya yi mana kyakkyawan misalin abin da ya faɗa. Kun ga bai kawo isnadin shi ba. Me yasa? Wannan hadisin masmu' ne, duk an san shi, ana jin shi. Na biyu, wannan hadisi yana nan a cikin littattafan malamai. Kaga dai Bukhari ya ruwaito shi, kaga al-Imamu Muslim ya ruwaito shi, Imamu Ahmad ya ruwaito shi. Asalin yadda abin ya faru ko, Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce suna cikin tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai wani ba ƙauye kawai sai ce wa annabi, mata sa'a, yaushe ne tashin duniya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kai, ma adatta laha, wani tattali kai wa tashin kiyama? Qala, sai ya ce, hubbullahi wa rasuli, na tattali ƙaunar Allah da manzon Allah. Ba ƙauye ne yake tambaya yaushe ne tashin duniya, yaushe duniya za ta tashi. Sai manzon Allah ya ce, a me kai tattali har da ka kosa kiyama ta tashi? Don duk wanda ka je yana tambaya irin wannan kamar ya kosa ne, kana san duniya ta tashi, eh to me ka tattala? Sai ce, na tattali ƙaunar Allah da manzon shi. Sai manzon Allah ya ce, anta ma'a man ahbabta, kana tare da waɗanda kake so. Shine a cikin waɗansu riwayoyi ana suke cewa tun da nake ban taɓa ganin musulmi sun shiga cikin farin ciki ba irin wannan ranar, saboda sun ji cewa manzon Allah ya ce kana tare da wanda kake so. A cikin wata riwaya, mutum na tare da wanda yake so a ranar alkiyama. Yanzu wannan hadisi me yake nuna mana? Kana ƙaunar manzon Allah a nan duniya, to a lahira za ka haɗu da manzon Allah ko da baka kai darajar shi ba. Kana ƙaunar malaman sunna, to a lahira za ka haɗu da malaman sunna ko da baka kai darajarsu ba. Shi yasa ko ɗazu da muka yi taro, wani ɗan uwana matashi ya kawo wata matsala, sai na bashi amsa wadda mai yiwuwa in na faɗe ta anan za ta taimaka ta amsa wasu da yawa. Yana cewa ne wai an ji mutanen ƙungiyar Izala in za su sanar da wa'azi suna sa sunana, to ya kamata in yi marmaza in sanar da su cewa ni fa bana tare da su. Na ce a ko ranar lahira ina tare da su, ni ɗan Izala ne jama'a gam. Don ba ina cikin ƙungiyar Izala ba nuna ni ba ni ɗan Izala ne. Ka ce Albani ɗan Izala, good address, ba kai kuskure ba. In dai yan Izala ahlus sunna ne, na'am ahlus sunna ne, to ina tare da su. Duk inda ahlus sunna yake a duniya ka haɗa ni da shi, ba na kyama, ba na kyama ka ce min ɗan Izala ko kaɗan. Rabu da faɗa da ka ji tsakaninmu, ba ruwanka da faɗa, ya kata kenan. So abin da nake so in ce, kar kai kyamar a danganta ka da mutanen kirki. Amma in ka ce min ɗan Shi'a, wallahi ita ma Shi'a za ta ce wallahi ba ɗana ba ne. Kaga an huta da jayayya. Ko an fahimta jama'a? Saboda haka jama'ar musulmi ku ji, Bagawi ya ce saboda yana ƙaunar malaman nan, yana begen su, kuma ko da yake bai kai darajarsu ba, amma yana sa rai a bisa harshen manzon Allah da ya ce mutum na tare da waɗanda yake so. To Bagawi yana ce maka yana ƙaunar manzon Allah, yana ƙaunar sahabbai, yana ƙaunar tabi'ai, yana ƙaunar malaman hadisi, yana ƙaunar malaman fiqihu, yana ƙaunar malaman tafsiri, yana ƙaunar malaman tauhidi. To almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da waɗanda yake so. Fa ula'ika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Madalla a ce ranar kiyama za ka zauna da annabawa da salihai da waliyai da duk waɗannan bayan Allah na gari. Allah ya ce ka yi ta. Saboda haka ɗan uwa, kar ka kyamaci sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kar ka kyamaci malaman.